أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma بعد, أيها المسلمين, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci domin gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma. Wanda a yau muna 23 ga wannan wata mai albarka, watan Ramadan, hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Wannan kuma ya daidai da 23 ga watan uku, shekara ta 2025. Idan ba manta ba, a jiya mun tsaya ne ƙarshen aya ta 13 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Qasas. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 14. A jiya in ba ku manta ba, ɗan uwa masu daraja, mun ɗauko labarin Annabi Musa alaihi salam da kuma lokacin da Allah ta'ala ya kaddari bayan haihuwar shi, mahaifiyar shi ta ji tsoron kada a gano ita ta haife shi, tunda Fir'auna ya ɗauki doka ta yanka ‘ya'ya maza a cikin Banu Isra'ila. Kuma Allah ya kaddari shi Annabi Musa aka haife shi a shekarar da ake yanka yara. Amma kuma da yake Allah bai ce ya yanku ba, to Allah ta'ala bai kaddari an yanka shi ba. A madadin haka ma aka jefa shi a ruwa. Ruwan ya kai shi gidan Fir'auna. Amma da yake Allah ya tashi kare shi, sai matar Fir'auna ta ce, "Qurratu aini wa lak." Farin ciki na ne, abun farin rai ne gare ni da kai. La taqtuluhu, kada ku kashe shi, asa an yanfa'ana, ina fatan ya amfane mu, aw nattakhizahu waladan, ko mu riƙe shi a matsayin ɗa. Allah ya ce wa la yashkuruna, su ba su san me zai biyo baya ba. Annabi Musa alaihi salam, yanzu Allah ta'ala ya kaddari an kai shi gidan Fir'auna, da ƙarshe ya koma zuwa ga mahaifiyar shi. Ita take shayar da shi amma a madadin matar Fir'auna. Domin Allah ta'ala ya nuna ma wannan. Shi ne yasa ma Allah ya ce, "Fa radadnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wa la tahzan." Muka mai da shi zuwa ga mahaifiyar shi domin ta nutsu kuma kada ta yi baƙin cikin ta rabu da ɗanta. Ga ɗan ya dawo. Dama Allah ta'ala ya mata alƙawari cewa inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Lalle za mu maido miki shi, sannan kuma za mu sanya shi daga cikin manzanni. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان، إنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له، إنه هو الغفور الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya ce, walamma balaga ashuddahu, lokacin da Annabi Musa ya kai makurar ƙarfin shi, wastawa, ya daidaita, bi ma'ana hankalin shi ya cika, Atainahu hukman, Allah ya ce sai muka bashi hukunci, wa ilman, da kuma ilimi. Wa kazalika najzi muhsinin, Allah ya ce kamar haka muke saka wa dukkanin masu kyautata aiki tsakaninsu da Allah. Wa dakhala al-madinata, shi Annabi Musa ya shigo wannan gari, ala hini ghaflatin min ahliha, a lokacin da mutanen gari suke cikin rafkanuwa. Malamai suka ce a lokacin da mutanen gari suke barci rana. Fa wajada fiha rajulain yaqtatilani, sai samu wasu mutane guda biyu, yaqtatilani, suna faɗa tsakaninsu. Haza min shi'ati, wannan ɗaya daga cikin jama'a shi ce, bi ma'ana daga cikin Banu Isra'ila ne. Wa haza min aduwihi, wannan kuma yana daga cikin makiyansa, bi ma'ana cikin Kibtawa yake. Fastaghatha alladhi min shi'ati, sai wannan mutumin da yake cikin jama'a shi ya nemi agajin Annabi Musa ya raba shi da wannan da yake so zai zalunce shi. Fastaghatha alladhi min shi'ati ala alladhi min aduwihi, wannan wanda yake cikin jama'a shi sai ya nemi agajin Annabi Musa ya taimake shi akan makiyinsa wanda yake so ya zalunce shi. Fa wakazahu Musa, sai Annabi Musa ya naushi wannan mutumin. Fa qada alai, sai ya kashe shi, bi ma'ana ya faɗi. Qala, Annabi Musa da ya ga wannan sai ya ce haza min amali shaytan, wannan yana daga cikin aikin shaytan. Innahu aduwwun, lalle shaytan maki, mudillu, ko mai batarwa, mubin, adawa shi a hili take, inji Allah. Bayan ya ga wannan mutumin ya mutu bisa kisa na bisa kuskure, duk da haka kala ce rabbi, ya Ubangiji, inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina, na kashe wanda bai kamata in kashe ba. Faghfir li, ya Allah ka gafarta mini. Fa ghafara lahu, sai Allah ya gafarta mishi. Innahu, lalle Allah, huwal ghafur, shine mai gafara, arrahim, ko mai jinkai. Qala, sai ce rabbi, ya Ubangiji, yayi wa Allah alƙawari, ya ce bima an amta alayya, ya Allah, a sanadiyar ni'imomi da kai mun, na yi alƙawari, falan akuna zahiran mujrimin, a nan gaba ba zan ƙara taimakawa masu laifi ba. A nan Allah yana ba mu labarin Annabi Musa ya girma. A kissa da muka karanta jiya mun tsaya ne a inda yake matsayin yaro ƙarami ana shayi shi. Yau da gobe ta fi ƙarfin wasa. Duk wanda yake yaro wata zai girma, duk wanda ya girma wata zai tsufa. Duk rayuwa wata rana sai an ga kabarin shi, in ma baka gani ba wani ya gana. Wannan ita ce ka'ida ta Ubangiji. To Annabi Musa gashi ya girma, Allah ya ce walamma balaga ashudda, lokacin da kai makura ta ƙarfi. Malamai suka ce lokacin ashuddahu a nan ya kai inda ƙarfin shi ya kawo. Shi yasa wasu malamai suka ce ashuddahu a nan shekara 30 ne, wasu suka ce a'a, shekara 40. Domin galibi ɗan adam yana cika ƙarfin shi ne sannan kuma ya kai cikar hankalinsa lokacin da kai shekara 40. Amma samun kamala ta hangen nesa da sanin ya kamata, wannan kuma shekaru na karuwa. Mai 45 yakan ɗara mai 40, mai 50 yakan ɗara mai kaza, amma ba ƙarfi ba. Ina ba zan fahimta. Amma shi ƙarfi ɗan adam yakan kai galiban ɗan adam yana kai makurar ƙarfin shi ne lokacin da ya kai nawa? Shekara 40. Daga 45 sai dai ka yo baya. Wani abun da da yana yiwuwa a jiya yanzu baya yiwuwa. Sannan sai ka ga wasu matasa suna wani abu suna wallahi baya yiwuwa, kai dariya dariya suke baka. Saboda ka ga wannan wurin ka wuce shi, yanzu ka gano wannan abu shi hankalin su ne bai kai wannan. Allah ya ce walamma balaga shi da lokacin da ƙarfin shi ya cika, wastawa, hankalin shi ya cika, ya daidaitu, ataina hukman wa ilma, sai muka bashi hukunci da ilimi. Malamai suka ce hukman a nan shine hikma, ilman kuma shine ilimin shari'a da lokacin ya gada a wannan lokaci. Ina ba zan fahimta. Allah ta'ala ya ce wa ilman muka bashi ilimi, wa kazalika najzil muslimin. Da hukuman da ilman a nan gabaki ɗayan su ba sa nufin annabtaka. Domin Annabi Musa bai zama annabi ba sai bayan shekara 10 da wannan abin ba. Wannan ayoyin za su tabbatar mana da haka. Allah ya ce wa kazalika najzil muslimin, haka muke kyautata, muke sakawa al-muslimin masu kyautatawa. Me ake nufi da kyautatawa? Banu Isra'ila suna ma Annabi Musa kallon cewa baƙibɗe ne amma mutumin kirki. Saboda in su kansu in ban da ‘yan gidansu da mammashi da baban shi da yayin shi, ba wanda yake tsammanin cewa yana da cikin Banu Isra'ila. Sai dai da cijawan cikinsu suna ganin shi sun san cewa wannan nasu. Ai akwai wanda kana ganin shi ko ba sabo ka kana za ka yi cewa wannan kabila kaza ne. Haka ne? Ko ba sabo. Ko ba sabo zai iya wani abu ce kabila kaza ne. Yanayin mu'amala shi da sauransu. To ya tashi a gidan Fir'auna, sai ya zama idan ya ga ana zalunci Dogarai ko wasu za su zalunci wani, zai ce a'a. Shi kuma matar Fir'auna ce ce ɗan shi, shi ma Fir'auna ya ce ya yarda. Akwai mai ja? To akwai bannar da ake so, zalunci da ake yi wa banu Isra'ila yana hana. Ihsani ne ko ba ihsani ba? Ihsani. Duk lokacin da Allah ya kai ka wani matsayi da za ka iya hana banna, hana. Duk lokacin da Allah ya kai ka wani matsayi da za ka iya cewa ai wani alheri da na ƙasa da kai bai isa ya ce ba, kai yi ƙoƙari ka ce wannan matsayi baya dawo, wata ran za a yi ba kai ba. Kar ka yi amfani da dama da kake da ka saba wa Allah ko ka cuci bayan Allah. Wannan matsayin wani ya riƙe shi, wata rana wani zai hau, ko kana kabari ko kuma ka ga wasu suna yi ba da kai ba. Ba magana kuɗi ba, mulki shine galiban ai ba a cewa yana da manda ko shekara kaza. Masarauta, to su ma akwai yan gado, akwai biya maraji. In ko masarauta ce ta wasu ƙasashen ma akwai mai jiran gado, yake ne karasu ya haka ne ko ba haka ba ne? Kun ba mamaki shi mai jiran gadon kai ne zaka naɗa shi, ka ce wane ne mai jiran gado, me kake nufi? In na mutu wane ya hau, ashe kaya ka zaka mutu. Shi ne magana. Nawa zaka ga uba yana yin wani gida yana wasu ce wannan yara ne ma, ya san shi ne ba shi ba, sai dai me? Sai dai yara. Haka rayuwar take. To shi Annabi Musa yana daga cikin mai hana banna. In ya ga za a zalunci wani, ya fito yana yawo daga gidan Fir'auna nan girma, ya tasa a gidan. Fa waje fiha rajulain yaqtatilan, sai ga wasu mutane guda biyu suna faɗa. Wasu malamai suka ce ya tsara ba suna dukan junansu. Haza min shi'ati, wannan yana daga cikin jama'a shi bai zuwa banu Isra'ila. Wa haza min aduwi, wannan kuma yana daga cikin makiyansa, su ne Kibtawa, mutanen Fir'auna, waɗanda ba wai shi Fir'auna da yake yuzabbihu abana'ahu wa yastahyi nisa'ahu, ba wai shi kadai ba, har kabilar shi in ta gamu da banu Isra'ila kowa zalunta su ke. Shi ya yi zalunci, su ma za su, domin ka'ida ce galiban Allah yana jarraba mutane ne yadda suke haka shugabanni suke. In shugabanni za su yi zalunci, su ma mabiya haka suke. In mabiya za su yi zalunci, ran da Allah ya tasu dora mai musu wani, sai ya dora musu daidai su. Haka Allah ya ce, wa kazalika nuwalli ba'd az-zalimin ba'dan bima kanu yaksubun. To wannan mutumin fastaghathahu alladhi min shi'ati ala alladhi min adi, ya ce ya kai Musa, taimaka ne ga wannan zai zalunce ni. Me zalunci da yaso zai mishi? An turo shi ya zo ya yi ice, sai ga wannan bari me suna ba Isra'ilin ya ice zai kai gidan shi. Ba ya ce ya ƙwace ba ma, kawai sai ce a dora a kanka mu je mu kai gidan Fir'auna. Ya ce a bai zai. Ana wannan gardama har ta kai ya fara dukan wancan. Yana ganin Annabi Musa sai ya ce ma Annabi Musa, kawo mun ɗauki, ga wannan zai zalunce ni. Yana zuwa ya tambaya me yake faruwa, sai ce ice ne na ce kai can. Ya ce kai ba ci aka koto kai ice ba, don me sa za ka ci shi? Sai ce wannan ice fa dole sai ya kai shi. Annabi Musa ya ce ba za a kai shi ba. Ya ce to in bai kai shi ba, kai za ka kai shi. Ya yi ƙoƙarin ya ɗauki icen ya dora ma Annabi Musa, ya ce hannu. Fa wakazahu Musa, alwaqzu huwa darbu bi jam'i asabi, shine bugu bayan ka hada hannayenka. Mine ne? Naushi. Haka ne? Alwaqzu shine mutum ya hada yatsun shi gabaki ɗaya, sannan kuma sai ya bigi mutum. Shine fa wakazahu Musa, Allah ya ce fa kaza alai. Bugu ɗaya mishi sai faɗi mutu. Ya bige shi ne don ya hana shi banda. Saurara mace da kyau. Annabi Musa bai bige shi ba, baya tsammanin bugun nan zai kai shi zuwa ga kisa. Sai dai shi a lokacin bai san yana da ƙarfin da ɗaiɗaikun mutane ba su da shi. Shi yasa galibi malamai suke magana kan ƙarfin da Allah bai wa annabawa, shine kowane annabi yana da ƙarfin mutum 40. Da wuya in ba nisan kwana gare ka mutum 40 su haɗu su ma duka lokaci ɗaya ka gare bai dace yana da wahala. Amma in Allah bai ce a mutu ba za a mutu. Fa wa kaza Musa fa qada alayhi. Annabi Musa da ya ga wannan abu sai na damu. Qala ya haza min amali shaytan. Wannan yana daga cikin aikin shaytan. Bi ma'ana kashe mutum yana daga cikin aikin shaytan. Wannan laifin da ya ba kisa ba. Ina ba zan fahimta. To amma gashi an bige shi a mutu. Sai dai shi Annabi Musa abin da ya manta galiban sa ya bayi haka. Bai yi niyyar kisa ba sai kisan ya faru, amma sai ya dawo. Shi za a sa mutumin kirki ne zai yi ƙaramin laifi ya dawo. Amma wanda ba na kirki ba, babban ma zai ce yau ba ka gani a gari akwai suwa ne ma Allah ya.
Bai san cewa da shi da wani hisabin su daban-daban ba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ƙaramin laifi yana mai kallon kamar dutse ne zai fada mishi, amma wanda yake fajiri shi ko babban laifi yana mai kallon kamar kuda ne ya hau hanci shi mai haka. An wuce wurin ko ba wuce? An wuce shi a wurin shi ba ma komai ba. Amma mai imani shine yake ganin ƙaramin. Shi yasa za mu gani a hadisi ingantacce wannan abin da Annabi Musa yi, ya ce haza min amali shaytan innahu aduwwun mubin. Wannan yana daga cikin aikin shaytan. Shi shaytan maki ne mai bayyana kiyayyar shi, mai batarwa kuma mai bayyana kiyayyar shi ga ɗan adam. Qala ki rabbi, ya Ubangiji, inni zalamtu nafsi, ya Allah na zalunci kai, faghfir li, ya Allah ka gafarta mu. Fa ghafara lahu, sai Allah ya gafarta mishi. Yana daga cikin ladabin addu'a, in ka zo ka yi wa Allah kirari ko ka nuna kasawarka ko ka ambaci wata ni'ima da Allah ya ba ko kuma ka nuna kai baka iya ba, sai Allah ta'ala ya nuna ba shi ya iya zai ba. Yanda Annabi Musa ya yi wannan inni zalamtu nafsi, haka annabi Yunus yi. Fasahama fa kana min al-mudhad faltaqamahu al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'ath. Daga ƙarshe dai me ya faɗa? Abin da ya faɗa a cikin ruwa me addu'a annabi Yunus alayhi salam, wannan ake cewa zanu la ilaha illa anta subhanaka sai inni kuntu minaz zalimin. Kalmar inni kuntu minaz zalimin daidai take da faɗin Annabi Musa da ya ce rabbi inni zalamtu nafsi, ya Ubangiji ni na zalunci kaina. Shi kuma sai ce la ilaha illa anta, babu abun bauta da gaskiya sai kai ya Allah, subhanaka, sarki ya tabbata a gare ka, inni kuntu minaz zalimin, lalle ni ina da cikin azzalimai. Allah yake fastajabna lahu, sai muka karɓa mishi, wa najaynahu min al-gham, muka yaye mishi wannan damuwar. Shi kadai ya Allah? Allah ya ce a'a, wa kazalika nunjil mu'minina, haka muke tsama da duk wani mai imani da ya shiga matsala ya faɗi wannan addu'a, Allah ya ce sai mu tsama da shi daga cikin damuwar da yake. Duk damuwar ka a duniya, duk matsalar da ka shiga ba ta kai matsalar da Annabi Yunus ya shiga. Kihi ya haɗe ka, kuma ba yana son barantana a ce jama'a su kamo shi a yanka, a ya je ƙasan kogi, ga duhun dare, ba wanda ya san wani hali yake ciki, amma Allah ya sani. Allah ya fitar da kai. Duk matsalar da ka shiga, ai baka taɓa shiga tumbi ba. Ka shiga gidan kaso, ka je jin tambaye, ka je ina, ka je ina, amma tumbi baka taɓa shiga ba. Ko ba wanda zai shiga tumbi ya fito ga gyaran Allah, sai dai a haɗu shi a kiyama. Amma ga wani ya shiga tumbi, Allah ya fitar da shi. Domin Allah ya nuna maka inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah bai iko ne akan komai. Annabi Musa ya ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, Allah ya ce fa ghafara lahu, sai Allah ya yafe shi, innahu huwal ghafurur rahim. Amma wallahi abin da zai ba ku mamaki, wannan tun zamanin Annabi Musa abin ya faru, tun kafin ya zama annabi yayi wannan abu bisa kuskure, ya nemi gafara, Allah ya gafarta mai, ya zama annabin Allah, ya zo ya gama rayuwa, sauran annabawa suka zo. A hilin kiyama idan aka zo aka ce Annabi Musa muna neman ka je wurin Allah, jama'a sun taru. Za a fara da annabi Adam, kai da Allah ya halicce ka ba uwa ba uba, Allah ya girmama ka, ya sa mala'iku suka ma sujada. A sanadiyar Iblis ya ƙi ma sujada, Allah ya tsine mishi albarka. Muna roƙonka ka roƙi Allah ya hisabi, dan wuta ya je wuta, dan aljanna ya je aljanna. Shi da kanshi annabi Adam zai ce gaskiya ba na iya. Allah ya bari duk wanda bai imomi da ku ambata, amma itaciya ɗaya ya ce bai kare ci na ci, ya ce ina jin kunyar in tsaya a gaban Allah ina neman wata alfarma bayan wancan abu da dan Allah da yake kai yau. Shi yasa ma har magana da ga ina shi na gari shi ne zai ƙaramin laifi amma yana tana shi. Wannan fa itace da ya ci, an fito da shi duniya ko ba fito da shi ba? An fito da shi. Kuma Allah ne ya gaya mai me zai faɗa, ya faɗa, Allah ya ce ya yafi. Fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi qala rabbana zalamna anfusana. Su da kaskace mun zalunci kawunan, idan baka yafe mu baka ji kanmu ba, za mu zama daga cikin masu tabewa. Allah ta'ala ya ce na yafe. Amma a kiyama sai ya tada wannan magana. Shi ma Annabi Musa da muke kissa shi a yau, idan aka zo wurin annabi Adam aka wuce, za a zo wurin annabi Nuhu a ce kai ne farkon manzo, muna roƙonka ka je ka roƙi Allah, Allah ya hisabi, domin dan wuta ya je wuta, dan aljanna ya je aljanna. Sai ya ce Allah ya fushi da bai taɓa yin shi ba, ni na yi wa mutane na bakararriyar addu'a irin addu'ar kare dangi. Wa qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirina dayyara. Ita ce addu'ar da ya ce haƙuri ya kamata yi.
Amma ban ɗauki wannan mataki ba sai da Allah ya ce ba mai ƙara imani. To tun da haka ne, ya ce ya Allah ka tsiratar da mu, sauran ka san yadda za ka yi da su. Amma sai musu bakar addu'a, ya ce ya Allah a gama da su. Wannan addu'a ba laifi ba a wurin Allah, amma a matsayin shi na annabi kamata a ce ya yi haƙuri saboda wannan haƙuri. Ya ce ni ne wannan addu'a ya ce ba zan yi ba. Sai a tsallako wurin Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ma ya ba da uzuri. Annabi Musa ana zuwa zai ce ni ne na bigi mutum, na kashe mutum, Allah bai ce kashe shi ba. A nan ba Allah ya ce fa gafara lahu ba? Allah ya gafarta mishi, amma yana tuna wannan abu shine yake jin kunyar ya je gaban Allah ya tsaya. A lokacin ba bai zama annabi, kuma ba da niyyar kisa ya ba, amma mutumin ya mutu, amma yake jin ya tsaya a gaban Allah yana jin kunyar wannan. Qala, ya ce rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu. A zo wurin Annabi Isa, shi ma ya ba da uzuri. Amma ana zuwa wurin babba da Abdullahi, farin jaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za su ce ya ma'aikin Allah, kai ne fiyayyen halittar Allah, muna so ka roki Allah, Allah ya hisabi dan wuce ya wuce dan aljanna ya je aljanna. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai ce ana laha, ana laha, ana laha, ni ne mai wannan matsayi, ni Allah ya ba wannan matsayi, ni ne Allah ya ba wannan matsayi. Sai je faɗi ya sujada. Annabi ce zan yabi Allah da kalmomin da a yanzu da nake muku magana ban san su. Haka ce sahabbai a lokacin da yake gaya ma annabi sahabbai magana bai san wannan kalmomi ba, amma daga yayi sujada Allah zai sanar da shi kalmomi ya yabi Allah da su. Allah zai ce ya Muhammadu irfa rasaka, ya kai annabi Muhammad daga kanka, wa qul tusma, faɗi za a saurare ka, wa sal tuta, roki za a baka, washfa tushaffa, nemi ceton duk wanda kake so za a baka. Wani matsayi ya kai wannan? Sallallahu alaihi wasallam. Kana sai Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, na zalunci kaina, na bigi wani ya mutu, faghfirli, ka gafarta mani. Fa gafara lahu, Allah ya gafarta mishi. Innahu huwal ghafurur rahim, Allah shine mai gafara mai jin kai, bi ma'ana Allah ya gafarta mai kuma ya yafe mishi. Qala, sai ce rabbi, ya Ubangiji, bima an'amta alayya, saboda ni'imomin da kai, fala akuna zahiran lil mujrimin, ya Allah na yi alƙawari nan gaba ba zan ƙara taimakawa masu laifi ba. Wannan mutumin ya ce mini in zo in shiga wannan fada, ni na zo domin raba fada, amma zuciya ta ɗauke ni na bugi wannan mutumin ba da niyyar kisa ba, mutumin da ya mutu. Nan gaba zan ƙara taimakawa wani mai laifi. Fala akuna zahiran. Fa asbaha fil Madina.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. فأصبح في المدينة خائفا يترقب، فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه. قال له موسى إنك لغوي مبين. فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض، إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Qala rabbi, ya ce ya Ubangiji, bima an'amta alayya, saboda ni'imomin da kai. Malam ya sake karanta ayar, sai kuma ya zamanto kaza dole a ƙarin bayani akan menene bima an'amta alayya, menene ni'imomin da kai. Ni'imomin da Allah ya wa Annabi Musa alaihi salam suna da yawa. Daga cikin su shine Allah ta'ala ya kaddare shi cikin rayayyu, bai bari an yanka shi ba.
Duk da an aihe shi a shekarar da ake yin yanka. Sannan sauran dangin shi suna cikin wulakanci, suna cikin wahala, shi kuma baya cikin wahala, kai har ma ya samu damar da yake taimaka musu. Sannan daga cikin ni'imomin da Allah ta'ala ya mishi, ya sa duk wanda ya gan shi sai ya so shi. Hakan ya bayu zuwa ga ita matar Fir'auna ta gan shi a matsayin shi da jari jinjiri, ta ce qurratu aini wa lak. Sa a so shi shine sanadiyar tsirar shi. Wane ne ya sanya mishi wannan son? Allah ne ko ba Allah ba? Allah ne. Wannan kaɗan daga cikin ni'imomi. Sannan kuma da ƙarshe Allah ta'ala ya ce istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Wannan kaɗan daga cikin ni'imomi, kuma ka'idar Allah ce duk wanda ya gode sai Allah ya ƙara mishi. Sai kuma Allah ya ƙara mishi, ya ba shi annabtaka da kuma manzanci da kuma ya iya magana da Allah kai tsaye ba tare da wasita ta mala'ika ba. Fa asbaha fil madinati khaifan yataraqqab. Sai Annabi Musa ya wayi gari fil madinati, a cikin gari, khaifan, yana cikin tsoro, yataraqqab, yana cikin ɗarɗar, yana gudun kar a samu labarin shi ne kashe wannan mutum. Fa idzal ladhi istansarahu bil amsi yastasrikhu. Sai ga mutumin nan da ajiya istansarahu ya nemi Annabi Musa ya taimake shi, yastasrikhu, yanzu ba yana neman agajin Annabi Musa. Ya fito ya sake isko shi, ya yi ice kuma sun sake haɗuwa da wani dogari, yana neman zai ƙwace mai ice, ya ce ya Musa, a dai agaza, a yi agaza, a taimaka min. Qala lahu Musa, sai Annabi Musa ya ce mishi innaka lagawi, kai lalle batacce ne, kuma akan batanka a bayyane yake. Wasu malamai suka ce lagawiyyun mubin ana nufin da'ifun jaban, kai mai rauni ne kuma matsoraci, kai daga an zo za a amshi icen ka ba za ka yi ƙoƙarin ka kwata ba, sai ka rinka neman kowa ya kama agaji. To yanzu wannan kalmar lagawiyyun mubin ɗin nan, kai a kan bata kake. Bayan Annabi Musa ya gaya mishi, falamma arada an yabtisha billazi huwa aduwwun lahu. Duk da wannan magana Annabi Musa sai ya zo ya taimake shi, ya hana wannan mutumin ya ƙwace icen shi. An yabtisha billazi huwa aduwwun lahu ma Annabi Musa ya so ya kai raraka, bi ma'ana da ƙarfi ya kwaci wannan mutumin a hannun wannan wanda ya so zalunce shi. Qala, sai shi wannan mutumin ya ce wa Annabi Musa, ya Musa, ya kai Musa, a turidu an taqtulani, ni ma so kake kashe kama qatalta nafsan bil amsi, kamar yadda ka kashe rai jiya. Asiri ya turu ko bai turu ba? Ya turu. In turidu, ba abin da kake so kai Musa, mun gane, illa an takuna jabbaran fil ard, so kake ka zamanto kawai azzalimi a bisa doron ƙasa, kana zaluntar mutane. Wa ma turidu an takuna minal muslihin, ba ka son ka zamanto daga cikin masu gyara. Jiya ka kashe wani, yau ma kuma ka dubi ni ma za ka kashe. Sai wannan dogari ya ce a shi ne kashe? Ya ce shi ne ma, kai ne ko ba kai ba? Annabi Musa shi in ya ce ba shi ba ne, ai ya faɗi magana da ba ita ba. Ya ce shi ne ko matsala ce? Sai ya shiru. Yanzu wannan dama ana neman waye kashe wani, duk wanda ya kawo, wanda ya ba da labari akwai tukuici. Mutumin nan sai bar dokan icce ma kawai ya fita da gudu ya je fada. Ai duk wannan take-taken dama da muka gani Musa yana yi, ashe shi ya kashe wani. Ya aka yi? Gashi gashi abin da ke faruwa. Sai aka yi taro gangami, aka kira duk wanda yake mai ba da shawara ne. Fir'auna ya kira staff ɗin shi gabaki da aka taru, za a tattauna akan wannan matsala ta faru. Wasu ka ce dama mun ga take-taken Musa ba irin na 'yan gidan nan ba. Daga shi aka yanke hukunci kawai a sa dogare su kamo shi, a kulle mai shi, a kashe shi. Ashe cikin waɗanda suke zaune a cikin wannan fadar ta Fir'auna, kuma cikin mutanen Fir'auna, ba taro aka lalace. Akwai wani mutum mai adalci, ya san Musa mutumin kirki, wannan ba aiki shi ba ne. Shi yasa ma wasu malamai suka ce wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu kinnan shine wannan mutumin. An gama taro, an tsaye da wannan hukunci, yanzu za a shiga wani suje da ba a tattauna a kai. Sai ya fita kamar zai je ya kama ruwa, ya fito da fada yana neman Annabi Musa. Yana gamuwa da shi, waja'a rajulun min aqsal madina, sai ga wani mutum ya zo daga ƙuryar gari, daga can cikin gari ya zo a guje, yas'a, yana gaggawa. Qala ya Musa, ya kai Musa, innal mala'a, lalle manyan fada, manyan mutane, ya tamiruna bika, suna nan suna tattaunawa akan ka, kai daga ƙarshe ma sun yanke hukunci, li yaqtuluka, cewa kashe ka za su. Fa khuruj, ka bar garin nan, inni laka minan nasihin, lalle ni ina daga cikin masu ba nasiha.
Shawara nake baka, bar gari, domin daga an ƙare hukunci zai wuto na cewa a kamo ka a kashe. Ba magana a kamo ka yi kaso bai, a kashe ka kawai za a yi. Fakhruj, ka bar gari, inni laka min nasihin, lalle ni ina daga cikin masu ba nasiha. Abinda Annabi Musa yi, ko da kisa ne, ba kisa ba ne da ganganci, ba kisa ba ne na gaggawa, hukunci shi ba kisa ba ne, sai dai diya ko na abu makamancin haka. Ina ba zan fahimta. Amma suka yanke hukunci kashe shi za su yi. Menene wannan a shari'a? Zalunci. Idan kaga za a zalunci wani ko za a yi wani abu, ba shi labarin za a zalunce shi ba gulma bace ko ba tuna asiri ba. Ina ba zan fahimta. Yanzu an ba wa Annabi Musa shawara cewa ya bar gari. Bari mu gani ya ɗauka ko bai ɗauka ba. Bismillah.
فخرج منها خائفا يترقب. قال رب نجني من القوم الظالمين. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل.
Allah ta'ala ce fa kharaja minha, sai Annabi Musa ya bar Misra, khaifan, a tsorace, ya taraqqab, yana taka tsantsan, yana cikin halin ɗarɗar, yaushe zai gamu da wani daga cikin fadawan nan. Amma dai duk halin da yake ciki ya san ba abin da ya gagari Allah. Qala, sai yayi addu'a ya ce, rabbi, ya Ubangiji, najjini min alqawmi zalimin, ya Allah ka tsiratar da ni daga sharrin mutane a zalimi. Walamma tawajjaha tilqa'a Madyan, lokacin da ya fuskanci yankin Madayana, yana tafiya, ya wuta shi kadai, ba uzuri, ba komi, ba shiri, ya bar gari. Tilqa Madayana, ya tunkari Madayana. Qala, sai ce, asa rabbi, ina fatan Ubangiji na, an yadiya ni sawa sabil, ya nuna mani hanya madaidaiciya, hanyar da za ta kai ni Madayana ba tare da na bace ba. Bai san Madayana ba, amma dai ya san nan wajen take. A nan gari akwai wanda bai taba zuwa gege ba, amma dai ya san nan ake haka ne, amma bai taba zuwa ba. Idan ya fita ya kama hanya, fatan shi mi Allah ya kai shi lafiya kai bace. To Annabi Musa an nuna mai ga inda Madayana take, amma bai taba zuwa Madayana ba, sai yake addu'a, asa rabbi an yadiya ni sawa asabi. Ku lura, addu'a biye, addu'a ta fari, rabbi najjini min alqawmi zalim, ya Allah ka kare ni daga mutane azzalimai. To tunda ya bar gari, ina za shi? Ga inda zai shi zai tafi can. Ba wai ya bar garin bai kuma ya bace ya je wani wuri inda ba na yake nufi ba. Sai ya roki Allah ya ce, asa rabbi, ina fatan Ubangiji na, an yadiya ni sawa asabil, ya shirye da ni hanya madaidaiciya, hanyar da za ta kai ni Madayana ba tare da bace ba. Ya kama hanya kuma Allah ya amshi addu'o'in da guda biyu. Bai gamu da kowa ba daga cikin fadawan Fir'auna, barantana ya kawo shi cikas ko ya daure shi ko ya kashe shi ko na. Sannan kuma ya kama hanya ya tafi ba tare da ya kauce wa hanyar da yake so. Bismillah.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون. وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. ووجد من دونهم امرأة.
Mimra.
ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان. ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
Wani azumin da sura kwana 3. Kaga Allah kuma azumin da ya Allah ta'ala ya ce walamma warada ma a Madayana, lokacin da Annabi Musa ya fita ya kama hanyar Madayana kuma ya isa Madayana. Da ya zo warada ma a Madayana, ya zo ya isko mashaya ta Madayana, Me mashaya? Rijiyar da mutane suke sha su shayar da ruwansu, shine ma a Madyan. Wajada alaihi ummatan minan nas, sai samu wata jama'a ta mutane, makiyaya da yan gari, yasquna, suna shayar da dabbobin su ruwa. Wa wajada min dunihi imra'atayn, ya isko su mataye guda biyu a gefen su, tazudani, suna kare dabbobin su, ba sa barin dabbobin su shigo tare da sauran jama'a. Kala, ya ce, ma khatbukuma, me labarin? Kowa yana shayar da dabbobin shi ruwa, ko kun koma gefe? Kala ta, sai su biyun suka ce, la nasqi, mu ba ma shayar da dabbobin ruwa, hatta yusdira ri'a, har sai waɗanda suke makiyaya sun shayar sun bar wurin, mu sai mu zo mu shiga, dan ba ma so mu yi gwagwarmaya tsakanin mu da maza. A gidanku babu namiji ne? Babu. Babanku baya zuwa yi? Suka ce, wa abuna shehu kabir, babanmu dattijo ne, Kabiru, kuma tsufa ya riga ya kama shi, baya iya wannan aiki. Shi yasa mu mata mu zo muke yi. Da wannan malamai suka ce duk abin da yake ba aikin mace ba ne, in larura ta kama ya halatta. Yadda asalin mushe haramun ne mutum ya ci, amma idan ya rasa abinci, ya ga yunwa za ta kashe shi, to kuma ba ya tashi daga haram ba, yana iya zama halal, wani lokaci ba ya zama wajibi. Ina ba zan fahimta. Shayar da ruwa aikin me? Aikin maza ne. Kiwo aikin waye? Aikin maza ne, ba aikin mata ba ne. To shi yasa da ya zo ya same su, ma khatbukuma, me yayi labarin? Kowa ya baki rijiya ana cikin banda ku. Qala ta, sai suka ce da shi, la nasqi, mu ba ma shayar da dabbobin ruwa, hatta yusdira ri'a, har sai sun sha sun hau tudu sun bar wurin, shine yusdira ri'a, sai mu shayar. Ba namiji a gidan ku ba? Yo ina baban ku? Wa abuna shehu kabir, baban mu dattijo da ya tsufa ya iya wannan. Yasa mu mata muke yi. Fasaka sai ya zo ya shayar musu da ruwa. Bai ce fasaka ba, sai ce fasaka da ruwa. Sai ya shayar musu da dabbobinsu. Sun mata wannan ila zilli, ya koma inuwan nan da yake zaune, inuwa da ya fara gani, ya zo ya zauna. Yana zaune a inuwa, sai ga ana ta gwagwarmaya, kowa yana yaja, sai ga wasu can banda su. Yanzu da ya shayar sai koma wa'annan, al'alif wal lam azil, wannan itace ta fari can ya koma. Fa qala, sai ce, rabbi, ya Ubangiji, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ya Allah, ni kinnan gami da abin da ka saukar na alheri, ya Allah, mabukaci. Bi ma'ana duk abin da za ka saukar da shi na alheri, na arziki daga wurinka, ya Allah, ina buƙata. Domin a lokacin yana fama da yunwa, ya yi bulaguro ba guzuri. Malamai suka ce a wannan lokacin da yake tafiya, har sai da zama takalman shi baki ɗaya sun cire. Tsakanin garinsu da Madayan tafiya ce mai tsawo, ya yi ta da kaya guda ɗaya a jikin shi, ga wahala ga yunwa, kuma bai san kowa ba, ya zo garin da ba kowa. A lokacin da ya wannan addu'a, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, malamai suka ce ɗaya daga cikin su ta ji wannan addu'a, ya Allah, ni mabukaci ne zuwa ga dukkan wani alheri da zaka sauka. Bi mana ya Allah, ina da buƙata, taimaka min, taimake ni, a gaza mu. Yanzu ya gama addu'a sai koma. Faja'atu.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء، تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف، نجوت من القوم الظالمين.
Faja'atu ihdahuma, sai dai daga cikin su ta zo ma Annabi Musa bayan ya riga ya sha ya wannan kisu ya koma. Sai ga ta ɗaya daga cikin su ta zo tamshi alastihiya, tana tafiya a cikin kunya, tafiya ta mutunci da kamun kai. Sai ma ta sake karanta alastihiya in qalat. Ɗaya daga cikin qurra idan ya zo faja'atu ihdahuma tamshi alastihiya, ɗayan su sai ta zo wurin Annabi Musa tana tafiya a cikin kunya. Yanzu yana siffanta ya take tafiya, ba rangwada take yi ba, ba jawo hankalin namiji take ba, ya take tafiya alastihiya in cikin nutsuwa da mutunci da kamun kai. In yi tashi doka karatu gaba kuma sai ce alastihiya in qalat, cikin kunya ta yi magana. Tafiyar ta akwai kunya, magana ta akwai kunya. Haka ake so.
Faja'atu idahuma tamshi ala istihya. Qalat ala istihya'in qalat. Ta zo cikin kunya, kuma cikin kunya ta ce, inna abi, lalle babana, yad'uka, yana kiranka, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, domin ya saka maka ladan shayar da dabbobin mu da kai. Baban ku yake kira na, eh to mu je. Falamma ja'ahu, lokacin da ya zo wurin baban nasa, wa qassa alaihi alqasas, ya bashi labarin shi gaba ki ɗaya. Bako daga ina? Daga wuri kaza. Me labarin ka? Wa qassa alaihi alqasas, ya bashi labarin gudun hijira yau neman shi ake za a kashi. Qala, sai ce, la ta kafa ka ji tsoron komai, najauta min alqawmi zalimin, ka tsira daga mutane azzalimai. Addu'a da yi, rabbi najjini min alqawmi zalimin, dan kuma ya ce najauta min alqawmi zalimin. Allah ya karɓi addu'a ko bai amsa ba? Ya amsa. Anan akwai darussa masu yawan gaske. Annabi Musa bai san su, abin da ya gani kawai mabukata ne kuma ya taimaka musu. Ba wanda zai taimaki wani sai Allah ya taimake shi. Yanzu Annabi Musa san cewa za ta dawo ta ce ina biye da ku? Babu. Abin da ya duba shine iya ne na masu mutunci. Shi yasa ko gobe kaga wani mutum zai yi wani abu da mutunci, wani yana ƙoƙarin ya kama me yake suna ya hana shi, to kai taimaka mishi. Ko kaga wani mutum zai yi wani abu wanda yake aikin nan alheri, kama mishi, ko da da baki ne, ko da da magana ne. Kuma in kaga mutum zai banna, hana shi, shi ma ko da da baki. Kaga mutum ya zo, ice ya faɗo akan hanya, ya zo yana ƙoƙarin zai janye shi, sai ga ka zo, sai ka ce Allah saka ma da alheri, ka kyauta wallahi, wannan ai da sai cutar da mutane. Kaga wannan kalmar baka kama mishi aka ja ba, zai ji daɗi ko ba zai ji ba? Ka taimaka mishi ko baka taimaka mishi? Ka taimaka mishi. Idan kai ko kuma wasu suna faɗa, wannan ku bari mana, me tsakanin ku haka? Ku ba abokanai ba ne? A ba abokanai ba ne, ku bari. Ka raba su ko baka raba su? Ka raba su. Amma an zo wurin taro, wani ya tashi zai yi sallah, sai wani ya ce kai ina za ka? Lokacin sallah ya ce mu ma duk musulmi ne, ce rabu da shi, ka san yan tsatsauran ra'ayi. Kaga wannan ka kama ma wani akan in baka tashi ka je aka yi sallar tare da kai ba, ai bai ce ma lokacin sallah ba. Kai ka tambaye shi ina za shi, sai ce ma sallah za shi. In baka bi shi kuka tai ba, to ja bakin ka kai shiru. Shirunka a matsayinka na mai kula da wurin zai sa kowa ya shiru, ba wanda zai atakin shi. Amma daga ka ce mishi mu ma ku duka da musulmi, haka wani yanka magana, kanin babana na dai, to kai ba wani shi ne ladan, kai ladan ne. To a nan kalmar najauta min alqawmi zalim, Annabi Musa da ya gansu ya taimake su, ba da niyyar su biya shi ba, amma Allah ya biya shi. Kuma yayi addu'a ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, ni mabukaci ne zuwa ga duk abin da kake saukarwa na alheri. Anan yana da buƙatar masauki ko da bai da buƙata? Yana da buƙata. Kiran shi da aka yi, an ba shi masauki. A nan inda aka kira shi, za mu ji a nan. Sannan a da ya zo bai yi aure ba, yana da buƙatar aure ko bai da? Allah ya ba shi aure, kuma mace ta gari. Domin faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya, kunya, duk mutumin da ya samu kunya a wuce. Duk wata al'umma akwai ɗabi'ar da suka shahara da ita, haka annabi ce inna li kulli dinin khuluq, annabi ce wa khuluqul islam al haya. Kowane mabiyan addini, mabiyan wata shari'a suna da wata ɗabi'a da aka san su da ita. In ma bai gaya ma addinin shi ba, kana iya gane shi da wannan. Annabi ce hali ɗabi'ar da aka san musulmai da ita shine kunya. Kuma kunya na ba mu kaɗai ba, duk annabawa tun daga annabi Adam. Allah ta'ala yake wa tafiqa yaksifani alayhi masajid min waraqil janna. Annabi Musa, annabi Adam alayhi salam, da tufafin shi ya bar jikin shi, tufafin matar shi ya bar jikin shi, suka yi tsirara, sai suka rinka ciro wannan suna ƙoƙarin rufe al'aurarsu. Matar shi ce, shi mijinta ne, amma suke ƙoƙarin su rufe kansu saboda me? Tufafin su ya bar jikin su. Wanda a yau abin baƙin ciki, akwai iyan musulmin da za ta iya dinka tufafin da ba za ta bayyana tsirara ba, amma dukkan sura jikinta zai bayyana. Allah shirya. To wannan bayan Allah ta cikin kunya, ta yi wa Annabi Musa magana cikin kunya, zuwa cikin kunya ta zo ta yi mishi magana.
Cewa babanta yana kira, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, domin ya saka ma. Malamai suka ce ba ya je ba ne dan a biya shi. Kalmar inna abi da kuma kalmar wa abuna shehu kabir, malamai suka ce duk dan halal wanda ya san mutunci to zai girmama duk mutumin da aka ce dattijo ne, sawa'an ya haife shi ko bai haife shi. Annabi cewa baya daga cikin mummunai mutanen kirki wanda baya girmama babba a cikin, sawa'an girman nan a shekaru ne ko kuma girma ne a matsayi ko a ma'aikata ne. Aka ce ga babba dan shekara 27 ne, kai kana da 52, ka girme shi ko ba girme shi ba? Tunda shi ne babba ka girmama shi saboda me? Matsayin shi, shi kuma ya girmama ka saboda shekarunka. Sai a yi rayuwa ta girmamawa da mutunci. Annabi ya ce duk wanda baya girmama babba a cikin ko baya tausayin na ƙasa da ka je yana cewa daga naira bor akan shi ya rasa aiki shi, to ki haƙuri, tunda kai ma Allah ne baka aiki, kai ya rasa aiki shi. Sai wata ran kai ma Allah ya taimake ka taimakon da baka isa kai maka. Yanzu Annabi Musa kawai taimakon shi ya dawo ya zama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawa muddin bawa zai taimaka maka shi. Wani ya zo a tasha baya da kuɗin mota, kuɗin mota yayi kaɗan, ko an sace mai kuɗi, gashi nan alama kun tabbata dan mai gaskiya kana ganin shi kake gane, ka taimake shi ba dangin inda ba na ba. Wani ne baya da lafiya ana neman kuɗin magani, ka taimake shi. Ranar da Allah ya tashi wani taimako, wallahi ba kai zai ma ba, ba ɗanka zai ma ba, jikanka zai ma. Imran mijin malamai suke kiranta da suna Hannatu, ita mahaifiyar wa Maryam, kakan wa kakan Annabi. Mutumin kirki ya karantar da hatta da annabawa waɗanda suke karatu a wurin shi kafin Allah ya ba su annabtaka. Da ya rasu suka rinka gwagwarmaya wa zai ɗauki ɗan shekula. Allah ta'ala ya kula da Maryam, ita ya shi kenan, kuma wannan Maryam ta samu da wanda ya zama to cikin ulul azmi, shine wa Annabi Isa alaihi salam. Shi yasa in ka bi Allah an ce Allah zai taimake ka, kaka ce yaushe, Allah shi ya san wani lokaci. Kunya daga mutum ya rasa kunya ya rasa kunya. Annabi ya ce inna mimma adraka nasu min kalami wa ula idza lam tastahi fasna ma shi. Yana daga cikin abin da al'ummar nan ta gada na maganganun annabawan da suka wuce baya, idza lam tastahi, idan baka da kunya, annabi ya ce fasna ma shi, ka aikata duk abin da ka gama. Da kaji mutum yana cewa ni ba ka kunya kowa, to wannan sai gyara Allah. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi la imana liman la haya, babu imani ga wanda ba ya kunya. Kunya namiji da mace kowa na so da kunya. Annabi namiji amma yana da kunya. Tambaya za a mishi zai ba da amsa, amma ba zai fito a fili ba ya yi bayanin wani abu saboda yana da alaƙa da abin da bai kamata a ce mutum ya gaya ma mata da mata shi. Akwai matar da ta zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullah, idan mace ta gama al'ada ya za ta yi? Annabi ya ce ta ɗauki ruwa ta yi wanka irin wankan jaraba, sannan sai ta ɗauki turare a jikin kada sai ta tsarkaka. Ta ce ya Rasulullah, turare a kada ya za tsarkaka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallah, ki je ki tsarkaka, turare kada ki sanya a jikin turare ki tsarkaka. Ta ce ya Rasulullah, ban gane ba, ya zan yi tsarki da turare? Ana tsarki da turare ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce subhanallah, ki ɗauki turare a jikin kada ki tsarkaka bayan ki yi wanka. Ummuna Aisha tana cikin gida da yake masallaci, gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin masallaci. Sai Ummuna Aisha ta ji ta, tana jin ta sai ta leko, ta zo ta kama hannunta ta shafa cikin gida, ta ce abin da Annabi yake nufi bayan ki yi wankan ki ɗauki turare a jikin kada, duk inda jini ya taɓa a jikin ki shafa. Wai Annabi ya ce mata ki shafa wannan jinin da san a ina ne taɓa al'aurata ne ko ya gaya mata wannan ne Annabi ke jin ɗauki. Ya ga hukunci ko bai gai ba? Ya gai, amma kuma bai ta hanyar kunya. Akwai abin da in ka zo sai dai ka yi kinaya, musulmi da kunya aka san shi. A yaushe ba. Malla dai ya. Saura minti 10. Muna magana akan kunya, a nan za mu tsaya. Annabi Musa zai auri wannan matar, sai dai karatu na gobe idan Allah ya kai. Kunya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum yana ma dan shi sai ya ce kai ma da ke kunya gare ka. Kaza da kaza. Annabi ya ce da'a fa innal haya la ya'ti illa bi khair. Bar shi, kunya ba abin da take kawo sai alheri. Mu tuna kunya daban, Sannan kuma wani abu wanda yake kama da kunya shi ma daban. Fulaku shi ma kala biyu ne. Akwai wanda ya halatta, akwai wanda bai halatta. Ina ba za mu fahimta. Mutum ya zo ya tambaya, bai san hukunci abu a addini, ya ce ba na tambaya, kuskure. A in na tambaya da shekaru na kaza, a ce ban san wannan ba, ka san wannan mamaki? In baka sani baka isko mala'ika ba zai duba shekaru, za a samu matsala kawai. In ba ka iya tambaya, aika wani. Sai na Ali ya yi. An sai na Ali ya ce kuntu rajulan maza, ni mutum ne ina fama da bazi. Bazi wani abu ne da yake wuta jikin ɗan adam saboda tunanin sha'awa. Yace fa kuntu astahi an as'ala rasulullah li makanati ibnatihi minni. Ina kunyar in tambayi manzon Allah saboda matsayin ya shi a wurina. Yace sai na sa ɗaya daga cikin abokanai na, sahabin annabi ne, ya tambaya. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ya yayo kan shi jahilci ko yayi ya yayi, amma ba shi ya tambaya ba, ya sa wani ya tambaya. Ai a nan wani yana iya yin tambaya, kai ma ba san hukuncin ba, a ba da amsa dan shi kadai aka yi, kowa ya amfani da shi. Ina ba zan fahimta. A addini wani na iya wani abu, wani yana iya wata tambaya. Annabi ya nuna mana haka. Mala'ika Jibril ya zo yi ma annabi tambayoyi, ya gama, bayan kwana 3 ya ce wai rana kaza kuna tuni da wani mutum wanda ya zo ya tambayi? Suka ce wane? Suka ce Rasulullah ba san shi ba. Annabi ya ce innahu Jibril, mala'ika Jibril ya ataku yu'allimukum amra dini. A wata riwaya ataku yu'allimukum dinakum, domin ya sanar da ku addini. Tambayoyi aka ba da amsa, amma jama'a suka amfana. Mahallin shahid, yan uwa, mu zamanto masu kunya, mu zamanto masu mutunci da kawaici da sani ya kamata. Amma abin da baka sani ba kaka ce a ba na tambaya saboda da shekaru na za a ce ya aka yi kaza. Akwai mutumin da sai da ya shekara 60 ya musulunta, kuma annabi ya mishi musulunci. Wata hikima ta Ubangiji kuma Allah ya bar sai da ya shekara 60 a cikin musulunci, kuma Allah ya kabira shi. Ake mai kira da cewa sittuna fil jahiliya wa sittuna fil islam. A nan nake so in rufe da wani jinjinawa da zan yi ga matasa, ko in ce kallo galiban daga cikinsu. Ƙungiyoyi na ɗalibai da suke nan makarantu tun daga jami'a zuwa lycée, yan franco arab ne da waɗanda ma suke traditional ko na makamancin haka. Za ka ga akwai wani abu da aka saba yi a da, a yanzu ya yi karanci ko kuma an daina. Raye-raye wanda ake yi a da ya yi karanci, yanzu galiba an daina. To kuma sai suka masanya shi da wani abu da yake shi kuma halal ne. Wanda wannan abun gaskiya sama da shekara kusan 3 zan iya cewa nake ganin wannan abu yana faruwa. Abun jinjinawa ne, yanda iska yi ba daidai bai kamata mu gaya musu cewa wannan ba daidai ba ne, ku gyara. Za ka ga galiban idan aka ce ma Ramadan ya zo, za su yi ƙoƙarin tara abincin buɗe baki tsakankanin su, a zo a yi buɗe baki, kuma sai an nemo wani wanda zai zo ya tara su ya musu nasiha. Yanda a da suke tara kuɗi a zo a yi orkes, ko kuma ma wasu daga cikinsu su je wasu wuraren da ake yi, ko kuma a samu wani ma daga cikinsu ya zo yi. A da a fête scolaire idan ana yi, akwai wanda dama a anguwa ma haka yake, tinciri in ya zo kuma haka zai a lakwal. Amma idan wannan abubuwa a yanzu sun kaura, ba a daina fête scolaire ba, amma abubuwan da ake na sabon Allah galibin ya tsira. Muna fatan yanda kuke wannan abu, Allah ta'ala ya sa wasu su biyo bayan su ci gaba da yi. Duk waɗanda suka yi gasan jiya ko kuka fara, Allah zai ba ku lada. Sabanin wa'ancan waɗanda suka yi, su kuma ba za mu ce suna da laifin su ba, tunda su suka yi, mana fatan Allah ya yafe su. Ina fatan fahimta. Wannan gaskiya ba ƙaramin ci gaba ba ne. Duk al'umman da matasan suka riƙe addini, to dattijawan su za su ba addini akan addini. Domin duk wanda yake so ya yaɗa wani abu ya karɓi, to matasa ke, matasa ke. Duk wanda zai zo ya yi ƙoƙarin neman wani abu, matasa zai yaɗa ba, saboda matasan su ne manyan gobe. Idan suka amsa suna matasa, a gobe ma haka ne, kuma akan shi za su tarbiyyantar da 'ya'yansu. Muna fatan Allah ta'ala ya muku albarka, Allah ta'ala ya saka muku da alheri. Yi da za a zo a yi shan ruwa tare, sai dai kamar yadda wata rana wani yake tambaya wai ce a yaya haɗuwar maza da mata? A in dai ana haɗuwa maza da mata, wannan kuma haram. Sai a yi tabarmin maza can daban, tabarmin mata daban, kuma galibin maza ka isuwa haka ake. Ina ba za mu fahimta. Allah ya saka da alheri. Allah ya kamata mu tsaya saboda kurewar lokaci, ba mu tambayi guda biyu insha Allah. Kafin nan akwai wani wanda yake tambaya game da sabon tambaya na sahu da ake gyarawa, sai wani lokaci wuri ɗan kaɗan ne, sai wani dage akan sai ya shiga, sai kaga ya takura kuma ya takura. In aka zo sujjada sai a sha wahala ko ruku. Wannan ko shakka babu kuskure. Akwai wani kuskure na biyu shi kuma A bar mutane ga hili nan tsakaninsu, hilin da in wannan ya matsa wancan aka samu mutum uku suka matsa, za a iya samu wani wuri, sai mutane su bari. Wani ma sai ka ga wuri nan, wani kuma in ya zo masallaci na ganin shi babba ne, ba za a iya haɗa kafa da shi ba. Annabi ya ce ku cika sau. Annabi ya ce Allah yana nuna ku a baya na kamar yadda nake ganin gaba. Shi dan yana shiga tsakankanin mutane lokacin da suka bar kafa ko rata a tsakankanin sau. Amma ko wannan baya nufin a zo a matsu yanda inda liman zai doki surar da bata wuce rabin shafi ba, za ka ji ka a takure, kowa a takure. Ana buƙatar mai nutsuwa a cikin sallah. Amma wannan ba yana nufin kowa ya zo ya tsaya, wannan ya miƙe kafa shi, wancan ya buɗe yadda ya gama ba. Ina ba zan fahimta. Wallahu a'lam. Abin da yake daidai, wancan na a matsayin mutane kuskure, wannan na a bar wuri kuskure. Me daidai shine wurin da mutane mutum zai iya shiga, to a bar wani ya shiga. In ya zamanto kuma za a ba su, to sai ya zamanto kar ku ba su, ya zamanto kowa zai sallah cikin nutsuwa. Wallahu a'lam. Alaikum salam. Menene hukuncin waɗanda suke shimfiɗa farin kyalle suna yin zikiri a kai? Ka tambayi masu shimfiɗa. Bismillah. Wa alaikum salam. A saurara jama'a, a saurara.
Na sha azumi kamar ba tare da ya samu ya
Mutum ne yake aikin mota, bi ma'ana direba ne ko karan mota ko kuma kwambayar, haka dai na fahimci wannan. Ya sha azumi guda 20. Ga wani azumin ya zo, ya zai rama? Ya yi wannan, bayan Ramadan sai ya rama wancan. Domin ba a haɗa azumi biyu lokaci ɗaya. Ko da azumin kafara ne, ba ka haɗa shi da azumin Ramadan, tsayawa za ka yi. Idan kai Ramadan, ranar sallah rana ce ba a yi azumi ko da da farilla ne. Ka aji, bayan shi sai ka doka. Shi ma yanzu wannan da ake bin shi bashi ya yi ya bari, bayan Ramadan ya wuce sai ya rama. Wallah.
Wannan kuma yake cewa mutum ne yake da gado maraya, har maraya ya kai hankalin shi ya ba shi gado.
Mutum ne yake riƙe da kuɗin marayu, har marayu ya kai suka kai hankalinsu, bai bashi ba. Abin tambaya, shi marayan ne ga ya yi hankali ko kuma da cijawa da suka ke kayan hankali? Dan a musulunci aya ce a cikin Qur'ani. Allah ne ya ce ku da kuke dangin uba da dangin uwa da waɗanda suke zaune, in suka fuskanci cewa ya yi hankali, to sai a maida mashi. Abin da ya sa dan ya girma ya balaga ba ya nuna ya. Allah ce ku jarabe shi, a doki kaɗan a bashi, zuwa ne wace sana'a kake so kai? Daga kaji ya ce maka shi da bai iya komi ba, kuma abin da baban shi ya bar mai bai wuce miliyan 1 ba, aka juya yanzu ya girma, kuɗin ya kai miliyan 7. Me za ka yi? Ya ce so nike yi, na ga wasu manyan motoci a waya, zan rinka sanyo motoci, ina wannan kuɗin yana sayan. Sai ka ce mai dubi wata sana'a, ka je ka yi nazari, ka duba ka gani me yake tashi a kasuwa, sai ka bashi wannan dama. Daga ya dawo ya ce ma na lura garin da shisha ta yi kaɗan, ya yi hankali da saura. Amma idan ya ce zan gwada commerce general, ko ina so zan rinka zuwa Najeriya ina kawo salula, ko zan rinka yin kaza, to sai ka ɗauki kuɗi da galiban sai ka ce to shikenan ki kara ki. Sai ka tambayi masu salula da nawa ake fara sana'a. In ya ce ma ana iya farawa da 100,000, ana iya farawa da 500, ana iya farawa da miliyan 1, sai ka fara da 500, ɗauki tsakiya, sai ka bashi. In ka bashi, sai ya shekara, sai ka gani ya kashe ko bai kashe. Da wannan ake lissafi. Allah ne ya ce wa batalul yatama hatta idza balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wa la ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idza dafa'tum ilayhim amwalahum fa'ashidu alayhim wa kafa billahi hasiba. Idan aka fahimci yayi hankali, to sai Allah ta'ala ya ce a kirawo dangi, dangin uwa da dangin uba da abokanan baban shi. Akwai wanda aboki ne, amma wallahi bai kasa da karan uba ko yayin shi.
Yanda kuka san baban ku yake ji da wani, kai akwai wanda ma zai rasu ya ce duk abin da ya taso ku je wurin wani. An samu wani bawan Allah ya girma, ya dan yi hankali, ya ga lambar waya a cikin hoton baban shi. Baban ya rubuta cewa duk abin da kake da ka kira wani. Aka kira wannan mutumin, layi ne na dogon layi, amma yanzu salula ga su. Ana kira aka samu lambar tana yi. Waye kai? Ce ni wani wani. Kai wani ne? Dan gidan wane ne? Ya taɓa tuntawa, bai gane shi. Ya ce me zancen ka? Ya ce babana ne daga lambar shi a jiki wannan lambar. Ya ce in mun tashi mu kira mai wannan lambar in muna da matsala. Sai fashi da kuka, ya ce gaya mana aika. Ya ce duk mutumin da zai bar duniya ya ce a tuntube ni, ya ce abin da ya bar mani na amana, ya ce insha Allah sai na huta shi kunya. To irin wannan ake tarawa, sai a ce wane ya rasu ya bar kaza, wane muka hana shi ya kasuwa, muka ce mishi ya rinka ci ya sha ya kula da iyalin shi. Haka Allah ya ce in aka baka dukiyar maraya a ciki zaka ci ka sha, amma ba da alfahari, ba alfahari. Wa man kana ganiyan falyastafi. Kana da wadata kuɗi ka sanya shi a wani abu kawai, ga sauran wannan Allah ce ka ci. Wa man kana faqiran, kai ma talaka ne, kuɗi ne kake juya musu, Allah ya ce falyakul bil ma'ruf, ka ci yanda babu alfahari, babu nuna isa, domin ka tsaye da komai naka kuna kula da wani. Yanzu an zo an tara kuɗin nan da aka bari miliyan 1, yanzu sun zama 15. Na ba shi jika 500 yau, gashi ya juya, mun ga cewa hankali shi ya zo. To jama'a, ga wannan kuɗi. Yanzu sai su dangin su zo su ce to abin da aka yi, mu kuma za mu ware ma kaza, ka je kai jari, sauran kuma ba ma. Ana iya ɗaukar yan disiyar ɗaya cikin kashi 10 na kuɗin nan a bashi, a ce naka ne, ka je kai kasuwa. Su kuma wannan yaran yanzu a basu, a ce su je su yi kasuwa, ko kuma dangin su amsa su ba su wani abu, domin wani kuɗi kaɗan ne yake hana shi ya balla, in ya ga mai yawa ba ka zai. Ina ba zan fahimta. Da haka ba wai kai ne za ka ce kayi hankali. Ka bincika mini zuwa sati mai zuwa Allah ya kai, in ka samu mahaukacin da ya rashi mahaukaci. Ai ba kai kake ce ma kanka mai hankali. Tun da dai kai da ba ka da wayo, yanzu ne kake ganin kayi, bari da ci za su ce kayi wayo. Akwai lokacin da za su ce wani ya kamata ka yi kaza. Ko a gida akwai lokacin da za a ce wani ya kamata ka yi aure. Wani me kake jira har yanzu baka yi aure? Akwai lokacin da za ka riƙa cewa zan yi aure, a ce kai, ka ce kai a hankalinka ka kai aure. Amma wanda ya ce ma kai, yana nufin ya san baka kai ba. Amma akwai lokacin da za ka yi jinkiri baka yi aure ba, ce wani har yanzu ya lafiya baka yi aure. Saboda ka kai ka yi, shi yasa aka ce kai. In aka ce kar kai, kar kai. Allahumma ahdina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawalla fi man tawallayt. Marasa lafiya da cikin Allah ka ba su lafiya, wanda suka gama su Allah ka yafe musu, da rasu ta samu cikar imani. Ya Allah, muna wani tawassuli da wannan karatu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.